إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Bayani akan hudubar mu ta yau tana ɗauke da abubuwa na darussa da ya kamata mu koya gaba ɗayanmu, amma waɗanda suka fi cancantan su koyi wannan darussa a cikinmu, bayan na ce dukanmu, su ne musamman mutanen Kano da kuma sauran wasu 'yan uwa musulmi da suke matsa ma kansu da takura ma kansu wajen neman abun duniya, da kuma mutum ya zama babban mai arziki ko ta wani irin halin ko ta irin kowane yanayi. To wannan su ya kamata su koyi darasi a wannan hudawa tamu ta farko. Na biyu kuma za ta zo ne akan abin da ya shafi tsantsan aƙida, idan lokaci ya ba mu, wato kenan bigire biyu. Da na so ta zama bigire uku, amma lokacin ba zai wadace mu ba, lokaci ba zai kai, sai dai za mu iya ɗagawa zuwa wani sati in wani abu bai taso ba. In abu ya taso kuma, to sai a yi huɗu ba kan yanayin da ya taso ɗin. Amma dai waɗannan abubuwa guda biyu su ne dalilin wannan huɗu ba ta farko, cewa ne ya zama mana darasi gare mu baki ɗaya musulmi da kuma mutanen Kano da sauransu waɗanda al'amarin kuɗi yake damu ba tare da lura da aƙiba ba. Wato mutum ya lura da aƙibarsa shine yau da gobe kawai, idan aka barka da ita ko aka bar mu da ita, ta ishe mu. Ka kwana yau da tashi, gobe ka kwana ka tashi, jibi ka kwana ka tashi, gata ka kwana ka tashi, ila masha Allah. Wannan darasi ne cewa ita wannan rayuwar da muke cikinta ba ta da tabbas. Abin da yake da tabbas shine lahira. Abin da yake da tabbas shine menene? Makomar mu lahira. Dalilin wannan huɗuba ta yau, wadda za ta ƙunshi mutane guda biyu, ɗaya a Saudi Arabia wadda aka haifa a Kasim, ɗaya kuma a Kano a nan Najeriya. Dalilin huɗuba ma shine shi na nan Najeriya ɗin, maganganun da ya yi wadda ta taso da na haɗa da Shi wanda yake Saudi Arabia ɗin. Waɗannan mutane dukansu hanshaƙen masu kuɗi ne, kuma duk suna raye, kusan kuma duk shekarunsu ɗaya ne, illa iyaka ɗaya ya fi ɗaya da shekara 3. Ɗaya yana da shekara 94, ɗaya yana da shekara 91. Ɗaya shi na Saudi Arabia shi ne ake ce masa a Sheikh Sulaiman bin Abdulaziz Al-Rajihi. A Sheikh Sulaiman bin Abdulaziz Al-Rajihi, wadda biloniya ne, yana da shekara yanzu a raye 94. Sai ɗaya ɗan Kano shine Alhaji Dr. in bracket Aminu Alhassan Ɗantata. Waɗannan mutane, shi yana da shekara 91 yanzu a raye. Shi tarihinsa ko abin da ya faru, kamar yadda na faɗa, da shi da ya sa wannan huɗu ba shine akwai wasu 'yan siyasa guda biyu da Dr. Abdullahi Ganduje, gwamnan Kano, da wadda yake takara na mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, mutumin Maiduguri, tsohon gwamnan su wadda ake ce masa wa Alkasim Kashin Shatima, sun kai masa ziyara ta ban girma, wato courtesy visit. To lokacin da yake bayani, yayi wani bayani wadda shike shine dalilin wannan huɗuba ɗin. Bayani ne wanda yake cike da darussa gare mu, ga duk wani mai ƙoƙarin tara kuɗi. In ya ji wannan bayani da ya yi, kuma kamar yadda na faɗa, shine ma dalilin da ya sa na haɗa da shi wancan babban mai kuɗi na Saudi Arabia. Kafin je bayanin da ya yi, ya kamata ɗan ba da tarihin shi na Saudi Arabia ɗin kafin zo shi na Kano ɗin. Kamar da na faɗa, dukansu masu kuɗi ne, sai dai akwai bambanci wajen samun kuɗinsu. Shi za a iya cewa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, za a ce kuɗinsa shi ya same su ne ta hanyar abin da ya gada daga gidansu na familinsu, sun da dama babansu mai arziki ne. To amma shi wancan na Saudi Arabia ya taso gida ne na talauci, fakiri, a Qasim, wata mantika Saudi Arabia, Al-Qasim. Nan ya tashi a ƙauye, a Qasim ɗin ma a ƙauye da ake ce mata Bukariya. Ya taso gidan talauci, duk wani abin da ake na talauci yayi, yayi dako, yayi gadi, ya sai da kananzir a bakin hanya, ya sai da minti, ya sai da alewa. Ya zauna a Riyadh, ya dawo Jidda, fafutukan neman kuɗi, hatta kai ma ya fara yin canji, ya zama sarrafa. To arziki dai Allah shi ke wa mutum. Zafin neman ka bai sa ka yi arziki, illa iyaka shi ana kiransa sabab ne, sabab min asbabin riziki shine nema din, amma ba lalle ne in ka nema kuma ka samu ko kai arzikin ba. Amma shi Allah taimake shi ya zama kusan shine wanda ya fara buɗe banki na musulunci a Saudi Arabia, da shawarar irin su Bin Baz, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ta kai mai zanto a Saudi Arabia, inda ya maganan kuɗi, ya zanto kusan kamar shine na ɗaya familinsu a duniya, kuma shine na 199 a jerin masu kuɗin duniya gabaki ɗaya. Amma wajen ihsani kuma shine na shida, shine na shida.
Kusan duk wani banki da yake Saudi Arabia, inda na musulunci ne, da ka samu nasa ne. Ya buɗe a ƙasashe ma na Turawa da yawa, wadda ya mallaki kuɗi dalan Amerika fa, ba wai naira ba, biliyan 8, dala san biliyan 8. To Allah da ikonsa, Allah ya sa masa son taimako wa talakawa, wadda ni ma bana manta lokacin muna makaranta Islamic University ta Madina, taimakonsa yakan kai ga makarantarmu ga ɗalibai, musamman in ya tashi cire zakka. Kusan dukkan Saudi Arabia ne suke samu, ba wai ɓangaren da ya fito na Ƙasim ba. Allah da ikonsa, wannan bawan Allah ta kai ma ya raba dukiyarsa kashi uku da ya mallaka ga baki ɗaya. Kashi biyu sai ya ba da ya tafi sabilillahi wa talakawa. Saura kashi nawa? Kashi ɗaya. Kashi ɗayan kuma ya ce ya biya ma iyalansa su samu na abinci. Shi yanzu ya zara hannunsa daga kuɗi. Shi kawai yana jiran ya ne ya cika da imani. Shi Allah ya sa ko? Yawwa, Allah ya sa. Yana da auqaf da yi da yawa matalakawa. Makaranta ne, asibiti ne, gidan marayu ne, gonaki ne na dibino, na alkama, wadda kawai an yi abincin talaka ake rabawa. Ababen hawa ne, lokacin aikin hajji ne, a samu kuɗin abe matalakawa ne, kai ba inda bai taimaka ba. Ƙarshe dai dukin ya ba da ita gabaki ɗaya. Kaga nan ya yi koyi da wa? Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana manzo Allah ya nemi taimako, sai Umar radiyallahu anhu, Umar Khattab, sai ya ɗauko rabin dukiyarsa sai ya bayar. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce, me ka rage ma kanka da iyalanka? Ya ce na bar musu rabi. Taraktu mithlahu, na bar rabin dukiya. Wato ya ba da rabi, ya riƙe rabi. Abubakar shi kuma da ya tashi, Siddiq radiyallahu anhu, sai ya ɗauko dukiyan gabaki ɗaya da ya mallaka sai ya bayar. Sai manzo Allah ce masa, ma za a baƙaita li ahlika, me ka bar ma iyalanka? Yace taraktu lahumullaha wa rasulah, na bar musu Allah da manzonsa. Shi ma ya rabar duka. To a daidai nan ɗin akwai ɗan bayani da zan yi. Ka ɗauki dukiyanka ka bayar, idan imaninka ya kai irin na Abubakar kana iya bayarwa. Saboda kada ka bayar kuma ka zo ka samu jarrabawa, ka zo kana zargin kanka. Sai za aka ce sai sa in kana da ƙarfin imani da yaƙini tsakaninka da Allah cewa in ka bayar ma Allah zai dawo maka da shi. Kuma ya zanto iyalanka su ma za su iya haƙuri in ka bayar ɗin, ba su ma za su iya yin haƙuri, ba za su shiga halin ƙaƙa kai ba. Amma dai in dai iyalanka ba za su iya yin haƙuri ba, ba daidai ne kuma ka ba da dukiyanka gaba ɗaya kuma iyalanka su zo suna bara ko suna abin nan ba. Idan kun tuna kissan Sa'ad bin Abi Waqqas da bai da lafiya, manzo Allah ya je ya ziyarce shi, kuma yana da dukiya. Yace ya ba da dukiyarsa kashi biyu. Sai manzo Allah ce kashi biyu yayi yawa. Sai ce to na ba da rabi. Manzo Allah ce yayi yawa. Yace uku, to uku ma yana da yawa, a ba da uku. Sai yasa da siya ake son wasiya da aka yi ya zanto sulusi. Wasiya fa kenan wannan. Manzo Allah ce ka bar iyalanka cikin wadata yafi ka bar su cikin talauci. Amma in da lafiyanka kalau, lafiyanka kalau kuma hankalinka garau, kana dama ka ba da dukiyanka gabaki ɗaya. Amma da sharaɗi ya zanto kana da ƙarfin imani da za ka yi haƙuri ko da ka samu jarraba da gaba, ba za ka zo kana zargan kanka ba. Saboda kana Abubakar ya ba da dukiyansa. Abubakar mutum ne mai ƙarfin imani, mai ƙarfin imani.
So kaga wannan bawan Allah ya koyi da wa? Abubakar Siddiq. Dukiyan ya sallama, kuma yanzu haka yana raye. Shekaransa 90 da nawa? Da huɗu. Roƙo yake Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa ya cika.
Amin.
To mu zo kan namu na Kano. Alhassan Ɗantata shi yana cikin masu kuɗi, amma ba a kidan ya cikin masu kuɗin duniya, sai dai masu kuɗin ina? Najeriya. Ina jin za a iya saka su ya zama na nawa? Kamar na huɗu, kamar yadda nake gani. Amma shi ban san yawan kuɗin da ya mallaka ba. Amma dai shi ma akwai abokinsa ko ɗan uwansa da ake ce masa Alhaji Bature Kawo, wanda mun yi magana baki da baki da ni da shi, yake gaya mu shi ma irin ayyuka na alheri da yi. An ce hatta a jami'ar Katsina Alƙalam da aka yi ya ba su naira biliyan 1. Kaga ya yi, ya gina makarantu shi ma, ya gina masallatayya, kuma idan aka kira shi irin a filfan ɗin nan yakan ba da kuɗaɗe da yawa. Kuma ya gina gidaje ma da yawa, ya biya wa talakawa sama da 20 gidaje. Yana ba su fi sabilillahi. To duk wannan, to bayaninsa da na ce shi ya jawo hankali na, cewa yake shi yanzu baya jin daɗin rayuwa. Baya jin daɗin rayuwa. Kaga dai bai rasa komai ba. Duk abin da yake so ya ci zai ci, duk abin da yake so ya sha zai sha, duk abin da yake so ya hau zai hau, amma ya ce bai jin daɗin rayuwa. Maganarsa ta biyu ya ce yana da abokai a jihohi da yawa, amma yanzu ba zai iya irga mutane 10 suka saura ba, duk sun mutu. Ya ce a jihar su ma wanda suka taso tare da shi ba su wuce su uku ba, yanzu an bai sai jikoki, sai jikoki. Bai jin daɗin rayuwa. To daidai nan ne inda darasin yake. Ina waɗanda suke son su tara dukiya, su tara dukiya da yawa. In ka tara ta kuma me ƙarshe? Mutuwa. Mutuwan nan kuma babu makawa ko? Sai ta zo. To ka nemi ka tara dukiya ta hanyar halal. Kanawa, ku tara dukiya ta hanyar halal. Kun ga dai babban gida a cikin Kano, waɗanda tun shekaru aru-aru ake musu kirari da al'asawa, menene? Al'asawa masu dukiya. Ta yau ga babban ɗan gidan wanda yake da kamfanoni na hanya ne, kamfanoni ne na ƙere-ƙere ne, saye da ga sunan dai burjik. Gashi Allah ya masa nisan kwana, yana cewa baya jin daɗin rayuwa ne, shi yanzu kawai na jira ne ya cika da imani, ba komai a gabansa. To Allah ya sa. To sai daidai nan akwai shawarar da nake so in bashi da dukkanmu gabaki ɗaya, wanda abin da zai taimaka masa ya cika da imani kuma ya samu sauƙi. Waɗannan abubuwa da dan gaya masa, idan malaman sun riga sun gaya masa, to sai zama ƙarfafawa. In kuma ba su gaya masa ba, da ya yi amfani da su, insha Allah zai cika da imani, zai kuma samu sauƙi a kabari. Na ɗaya, dukiyarsa da ta rage, ya yi ƙoƙari ya tsarkake ta da duk wani abu na riba. Duk wani abu na riba ya tsarkake dukiyarsa. In akawun yake da su a banki, ya mai da su na saving account wanda ba a sa mutum kuɗin riba, ya zanto kawai ajiya ne. Riba shine laifin da Allah ya ce yana da faɗa da masu cin riba. Allah ya faɗa ƙarara cikin Alƙur'ani. Akwai faɗa tsakaninsa da masu cin riba. Akwai hadisi da maza Allah ke cewa daga cikin laifin riba mafi ƙaranci, kamar mutum ya taki ma'aifiyarsa a ɗakin Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma waɗanda suke cin riba ran tashin kiyama ba za su tashi normal kamar yadda kowa ke tashi ba. Za su tashi ne kallazi ya takhabbathu shaitan min almas. Za su tashi suna dugungure, su faɗi su tashi su faɗi, haka za su je wajen awon aiki maciya riba.
Saboda da mu da shi, ina mana nasiha mu nisanci riba. Duk wani malami da zai kawo maka wani tawili, banda kaza banda kaza, ka fita sha'aninsa, ka fuskanci lahira kawai, ka tsarkake dukiyanka daga riba. Ɗaya kenan. Na biyu, nasiha da shawara. Duk wani abin da yake shafi hoto, Alhaji Aminu, ka cire shi a gidanka. Kowane iri in dai hoto ne, in ba bisa na darura kamar fasfot ɗinka da aikin haji ko na umura ba, ka fitar da hoto. Saboda manzo Allah ya tsine wa masu hoto, Allah ya tsine wa masu hoto, kuma mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake da hoto. Hoto kowane iri ba, ko na kiyashi ne. Duk wani tawili da malami zai maka akan hoto, ya barka ka ci gaba da zama da shi, ƙarya yake maka. Babu saɓani akan hoto. Ba wani littafin da za ka ɗauka na hadisi baka samu haramcin hoto ba. Tun daga Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Tirmizi, Abu Daud, Ibn Majah, Nasa'i, Masanid, duk har Muwadda, har littafin fiqh ba basu. Ka duba Izziya, akwai haramcin hoto a kwantin ɗinsa, ba ma a sharhi ba. Mafiya tsananin azaba ran tashin kiyama masu hoto, in ji manzon Allah. Hadisai ne ga sunan mutawatir rututu. Duk wani tawilin da wani malami dai maka ƙarya ne. Ai shi ya sani lokacin da ya ji aikin haji bila adadin, a lokacin kafin yanzu, shekarun baya, lokacin su Bin Baz, malamai masu tsoron Allah ai ba sa bari a ɗauke su hoto. Ko sayin a Saudi Arabia ba za ka gan shi da hoton mutum ba, ko kai ba za ka ga shi, ya sani. Duniya yanzu ta lalace, malamai saboda alaƙarsu da 'yan siyasa suke halatta hoto hada. To ai malamanmu suna zuwa daura daga Kano, sukan kawo Alhaji Aminu Ɗan Tatana, sukan kawo masa ziyara. Sheikh Isiyaka Rabiu marigayi, ai shine ma yake ba su masauki. Malamanmu daga Madina ba sa yadda ɗauke su hoto. Me yasa? Saboda sun san haramun ne. Ba sa yadda. In da ka ɗauke su hoto sai ce subhanallah, ya rufe kansa ko ya juya maka baya. Saboda hoto haramun ne. In wani ya ce maka na sassaƙa ne ko na gunki ne, ƙarya yake yi. Hadisin da ke cikin Buhari da Muslim suka zo ba maganar sassaƙa, hoto ne ma na dawaki a jikin labulan Aisha. Manzo Allah ya ɓata da ya ki shiga ɗakin, ya ki shiga ɗakin, ta ce sai kin cire, ta cire. Mala'ika Jibril ya zo ya ki shiga. Sadaka abin da zai taimaka maka cika da imani, ka cire hoto gaba ɗaya. Duk wani hoto ba, ko naka ko na iyalanka, ka cire shi, sai dai na darura da ya zama darura kamar na passport, shi ma samu guri a ɓoye shi, ba a fili ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Abu nawa kenan? Na uku, in akwai talabijin a gidanka wadda ake kalle-kalle, ka cire shi. In dai ana kalle-kallen abin da ya saba ma shari'a, ko guda ɗaya ne, ka cire. Ga wata kisa da dan baka ko dan bamu ta sa mana nutsuwa. Kowa ya cire talabijin a gidansa in dai ana kalle-kallen da ya saba ma shari'a. Wannan abu ya faru a Saudi Arabia ne. Wani bawan Allah yana da makwabcinsa. Makwabcin, masha Allah, mai addini ne, yana kwatanta addini. 'Yan shekaru kaɗan yadda yana ayyukansa na ibada, ya zo ya ɗan kwanta ya huta kafin ya tafi gida, sai bacci ya ɗauke shi. Bacci ya ɗauke shi, sai ya mafarki, sai ga makwabcinsa. Kun san Allah da iko, rayukan mutane suna haɗuwa da wadda suka mutu suke raye a cikin mafarki. Rayukan sukan haɗu, mu da muke raye da wadda suka mutu, Allah kan haɗa mu da su a cikin mafarki. Ko ka ga babanka, ko ka ga makwabcinka, ko ka ga malaminka, ko ka ga ɗiyanka, ko ka ga matanka, duk Allah kan haɗa cikin mafarki. Shikenan sai ga makwabcinsa ya zo masa cikin bacci. Sai makwabcina, ka je ka gaya wa iyalai na su yi mun rai su cece ni. Tun da na mutu ake mun azaba, tun da na mutu azaba ake ta mini, saboda talabijin da na bari a gidana ana kallon abubuwa na batsa. Ka yi mun rai. Shi sai ɗauka, ya ɗauka mafarki ne na ru'ya haka ba, bai ɗauka abu ne na wani abin, sai ya bai da maganan kawai. Ha The next day, kwana na biyu, ya je ya yi ɗawafinsa, ya yi nafilansa, ya kwanta. Sai mafarki ya ga sake ganin makwabcinsa, ya ce, "Wani, na roƙe ka, ka yi mun rai, ka je ka ce gidana su cire wannan musiba, tunda na mutu ake mun azaba." Subhanallah, subhanallah. Makwabci dai bai ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Sai na uku ya koma, ya je ya ɗawafinsa, ya yi nafila, ya zo kwanta kawai, sai ga makwabcinsa yana cikin bacci. Ce, "Don Allah, don Allah, ka yi mun rai, ka je gidana ka yi sallama, ka samu iyalai na a cire talabijin ɗin, a cire wannan dish ɗin, tun da na mutu ake mun azaba." To da ya ga abin ya kai na uku, sai shawarci malamai, ce, "Ni ba ga abin da nake gani, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, me abun yi?" Suka ce, "Ka je gidan makwabcinka ya sallama, ka tambaye su me yake faruwa a gidan, me suke gani. In ya tabbata akwai talabijin, in ya tabbata akwai abubuwa da batsa da suke gani, to mafarkin da kai na makwabcinka ru'ya haqq ne, mafarki ne na gaskiya. Ka ce su cire masa, su ceto ransa daga azaban kabari, su ceto sa daga azaba ta wuta." Shikenan sai je sallama sallama, makwabta suka amsa, suka ce, "Wannan me ke tafe da kai?" Ce musu, "Akwai talabijin a gidan nan?" Suka ce, "Akwai." "Tsakani da Allah, me kuke gani? Ku gaya mun fi sabilillahi." Suka ce, "Me kawo wannan tambaya?" Ce, "Akwai dalili, akwai sako ne da aka ce ka isar muku, akwai sako da aka ce isar muku na musamman, amma sai in ya tabbata akwai abubuwan da kuke gani wanda ba daidai." Suka ce, "Wallahi haka ne, muna kallon filafilai na batsa da kaza da kaza da kaza da kaza." Ya ce, "To kunji kunji, sau uku ina kwantawa a ɗakin Ka'aba, sai bacci ya ɗauke ni, sai mai gidanku ya zo ya ce mun, don Allah, don Allah, in zo in roƙe ku, ku yi masa rai, tun da ya mutu ake masa azaba saboda abin da kuke gani na batsa." Shikenan aka fito da talabijin aka fasa wannan satellite, me ake kiransa, dish, aka kakkarya shi. Allah da iko, wata rana ya koma ɗakin Ka'aba bayan kwanaki, ya yi ɗawafinsa, ya yi nafilansa, ya zo kawai sai bacci ya ɗauke shi. Sai ga makwabci ya zo yana dariya, yana, "Allah ya maka albarka, na samu rahama, na samu jin kai, an ceto ni, an ceto ni, an ceto ni." Ce tun da ya mutu ake masa azaba saboda abin da ake gani na batsa a gidansa. Sai sa nake yi wa shi Alhaji Aminu Ɗantata da dukkanmu gabaki ɗaya, duk wanda yake da talabijin ake kallon abu na batsa a gidansa, wallahi ya yi ƙoƙari ya cire, ya sama wa kansa rahama tun kana raye, tun kana raye ka cire, ka cire duk abu na batsa da ake kallo a gidanka. Wallahi kana da kamishin za a kama ka. Gara ma ka ce in kana da rai zaka iya controlling ko ka hana ko, to in ka mutu fa kuma, balle ma a ce kai ma kuma ka goyi baya ana gani. To ka gan ka mutu, iyalanka dan me za su daina gani? Kai ma sunnan kai ka sunnanta. Saboda abin da zai taimaka ma mutum wajen mutuwa da imani da cikawa da imani, cire hoto a gidansa, ya daina cin riba, duk wani kaya da ake kallon batsa a gidanka kai ƙoƙari ka cire, ka huta ma kanka. Wani huɗu ƙarshe da nke son in ba shi shawara da nasiha dukkanmu shine bakinsa ya zama ɗanye wajen ambaton Allah, yawaita la ilaha illallah, la'alla ya cika da ita, domin wanda ya cika da la ilaha illallah makomarsa aljanna ne. To, a ‘yan uwa, kafin in je gaba, kowane darasi kuka koya daga maganar Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata da ya ce bai jin daɗin rayuwar duniya kuma duk abokansa sun ƙare saura shi ne? Wani darasi kuka koya? Bismillah malam, wani darasi ne? Alaikum assalam. Darasin da ka ɗauka yana nuna cewa duk wani matsayi da wani mulki da wani jin daɗi da wani mata'i yana da ƙarshe. Kawai maka ce yana da ƙarshe, yana da ƙarshe.
Duk wani daɗi a duniya na sai da Qur'ani yake cewa mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Kaga dukkan su waɗannan mutane biyun ba wanda ya cika shekara 100. To a yan baya akwai masu shekara 1000, zamanin Annabi Nuhu mutum kan shekara 1000. To gashi wannan bai kai 100 bai ce bai jin daɗin rayuwar, bai ba kai 100 ba, 91 ne, ɗayan kuma 94. Shi Sheikh Sulaiman bin Abdulaziz Al-Rajihi, ka duba duk kurɗa-kurɗan da ya dinga yi na neman kuɗi, duk inda ake neman kuɗi ya nema, ya zan kuma mai kuɗin. To amma yanzu gashi kuɗin ya zo ya ma rabar da su. To me ka gani? Ina ni ina kai? Ka je kana neman kuɗi ta hanyar haramu, har wani boka ya ce za ka yi kuɗi, ka je ka ciro al'auran mace, azzakarin namiji, idon wani yana ihu a cire, kunnen wani yana ihu a cire. Duk ana wannan a Kano, a nan Bauchi ma an yi, ko ba yi ba? Kuma duk in ka bi neman kuɗi, kai a Kano an kama wanda yake gini da Ƙur'ani, takardun Ƙur'ani. Kun san haka ko sani ba? In ya sa block sai ya sa Ƙur'ani, in ya sa block sai ya sa Ƙur'ani a littafin Allah, dan neman duniya. Akwai da sukan hau Ƙur'ani su tsaya su yi rawa a kai tsirara dan neman duniya. Kai, kun ga ɗakin Ka'aba? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ana samun kashi, kashi najasa, wani je ya yi a wurin ya zubar a leda saboda neman duniya. Kai, masallacin manzon Allah lokacin muna Madina, wallahi an kira mu an nuna mana wani ya je wanka yi kashi a ciki. Saboda masallacin gari guda ne, in ba lokacin aikin hajji ba, da ka yi minti 5, minti 20 baka ga ɗan adam a wani ɓangaren ba ma, baka gan shi ba. To irin wani je samu ya yi wanka yi kashi a wurin. Saboda haka bokansa ya ce masa neman duniya, neman duniya. To duniya ɗauka ka same ta, ka zama biloniya, ka zama kaza. Shekara nawa da ka yi a duniyar? Shekara nawa? Shekara nawa da ka yi a duniya? Kamar yadda na faɗa, in aka barka da tsufa kawai ta ishe ka. Don manzo Allah ce da cutar da bata da magani daga ciki ba mutu akwai tsufa. Tun kana ci kana jin daɗi, zaka zo kana ci baka jin daɗi. Tun kana sha kana jin taste, zaka zo ka sha baka ji. Tun kana iya gudu, zaka daina iya gudu. Tun kana motsa jiki, zaka iya tashi baya gagare ka. Ita ce fa duniya. To me kuma ka matsa ma kanka? Dole sai kai arziki, dole. Alhali manzo Allah ya ce ba wanda zai mutu face abin da aka ɗiba masa na arziki ya same shi kafin ya mutu. Kada jinkirin zuwan arziki ya sa ku neme shi ta hanyar haramun. Kai haƙuri, ta hanyar halal ma da aka samu da Allah ɗiba maka. Ta amma yau in ka je Kano, abubuwan da ake yi na neman kuɗi na haramun da sauran garuruwanmu, wala ba za ka ce musulmi da yi ba. Tsafi, bokaye su kuma mugaye. Kai, a da aka ce sai ya yi zina da ma'aifiyarsa kafin ya arziki, kuma ma'aifiyar ta yadda. Ina da mu je da wannan? Me a duniyar? Me a cikinta? Tsirara ka zo, tsirara da ka koma. Ba ka zo da naira 1 ba, ba za ka koma da naira 1 ba. Ba a nemi shawaranka ba ka zo duniya, ba za a nemi shawaranka ba da ka koma. To me a cikinta? Kowanmu ne ya samu kansa ne a duniya, to haka kowa zai samu kansa a cikin kabari. To me a ciki? Wannan bai shi ka tsoro ba. Sai yasa Allah ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron rada koma wurin Allah. Ka san wannan bakuntan? Duk wanda suka tafi ka ji duriyar su, in daɗi daɗi, in wahala wahala, ba mai dawowa. Wannan bai she mu darasi ba. Na'am.
Malam, darasi na biyu.
Darasi na biyu.
Shine mun samu yanzu kamar yadda muke cikin masallacin.
Yadda muke ci masallacin nan.
Yana nuna cewa kai addini shine kawai jin daɗi.
Ah, to ai manzo Allah ma ya gawa magana. Dan yi gini akan maganan ka ne. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Iyakan alheri addini. Iyakan addini abin nan ni'ima wala addini ce. Duk wani abin da ka samu bayan addini hayaniya ne. Ah, to ƙarshen tika-tika dai tik. In aka ɗauke ranka, amma shi ne mata ƙare. In mulki ne kun rabu, in kuɗi ne kun rabu, in jin daɗi ne kun rabu, to can fa ba mutuwa ba tsufa har abada kuma ba dawowa.
Ai kaga ya kamata mu shiga taitayin mu. Duk abin da za mu yi ya zanto yana da alaka da addini. Sai sa manzala da yau Abdullahi Abbas me yayi masa addu'a? Allahumma faqihu fi din, Allah ka fahimci addini. Duk wanda bai fahimci addini ba, wallahi ya asarar rayuwa. Dan ba asarar da ta kai mace an gama hisabi ran tashin kiyama mutum zai tafi wuta, babu asara irin ta. Kai asaran komai, kar kai asaran addini. Kai asaran komai, kar kai asaran lahira. Dan wannan duniya mun zo ta jarrabawa ne. Makaranta muka zo, sai mu mutu kowa dai menene zai samu sakamakonsa. Shine ake cewa wai rayuwar duniya bacci ne, sai ka shiga kabari zaka farka. Wallahi bacci muke, sai ka shiga kabari zaka san hakikanin yadda abubuwan suke. Kuma mafarki ma a yana tabbatar tashin kiyama ne. Mafarki babban abin da yake karantarwa mene? Tashin kiyama. In kana mafarki ka ji kana wata duniya, in ka farka ka ji kana wata duniya. Kana cikin mafarki kaga kana Amerika, kana Ingila, kana kuma rayuwar ce kake gani a cikin mafarkin, amma kana farkawa ka dawo Najeriya. To haka tashin kiyama yake, haka take. Kana cikin wannan rayuwar, kana mutuwa to zaka farka. Zaka farka kuma lokacin zaka bacci hakikanin me kai a duniya. Saboda kana akwai darasi. Ka ƙara Eh, abu na ƙarshe.
Abu na ƙarshe, malam. Ya yi daidai da magana Abdullahi dan Umar.
Eh.
Inda yake faɗa ya ce ka zama ma duniya kaman bako.
Kaman bako. Ka zama duniya kaman bako. Wanda ya dan samu inuwa yana hutawa, in ya huta ya gaba. Ba haka ba ne matafi? Eh, bako matafi. Ya dan huta an jima kai gaba, haka duniyar take. Amma wai akan wannan duniyar mutane wai suke kashe-kashe. Ka kashe ran da ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka kawo shi duniya ba, ka kashe shi don neman abun duniya. Ba kai kai mutum idanu ba, ka zo ka cire mutum idanu yana ihu wai don ka yi kuɗi, kuma aka kama irin wani cewa dai ba da haƙuri. Ka ba da haƙuri? A'a, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Kai ma sai a cire idonka. Al-ainu bil ayn, kai ma cire naka. Ai maka kisasi. Ba ka kawo mutum duniya ba, ka raba shi da duniya. Kwanan nan fa a nan cikin garin Bauchi, dan acaɓa yana tafiya, suka kama shi, suka kashe shi, suka yadda gawa, suka ɗauki mashin. Mashin abun banza, abun banza mashin, karo mutum da ransa, ka raba shi da ransa, ka raba shi da dukiyarsa, kuma ka ce kana neman sauƙi a wurin Allah. Ta yaya? To ku sani Allah baya yafi haƙƙin wani, yana yafe laifin da kai tsakanin kai da shi. Sai sa ran tashin kiyama manzo Allah ce farkon abin da za a fara hisabi a laifuffuka shine kisan kai. Sai an gama da shi kafin a yi wani abu. Duk wanda ka kashe shi ran tashin kiyama zai tashi ya riƙe ka gaban Allah, ya ce ya Allah, sal hadha lima qatalani. Ce ya Allah, tambaye shi mene masa ya raba da rayuwa na. A tambaye shi, ka raba mutum da 'ya'yansa, ka raba shi da matansa, ka raba shi da abokinsa, ka raba shi da gidansa, ka raba shi da gona, ka raba shi da kowa, ka kashe shi. To sai an gama hukunce-hukunce na jini, duk wanda ya kisan kai sai an gama tukunna, an tutsa su a wuta, sana zo sauran abubuwa tukunna. Saboda na mutane ku guji kisan kai, ku guji kisan kai wadda ba shari'a ne ta kashe ba. Karka yadda da wannan. Yawwa, kar ka yadda. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, wannan yana daɗa nuna darasi na girman Allah da buwayansa.
Na'am, yana nuna darasi da girman Allah da buwayarsa.
Kuma gazawan ɗan Wajen da duk dukiyansa bare iya yin ma kansa wani abu.
Da gazawan ɗan adam. Duk dukiyanka ba za ka iya kanka komai ba, wannan gaskiya ne. A nan Bauchi, karo ina jin ya kai about 40 years, akwai wani babban mai kuɗi da ya mutu, ba ni son ambaci sunansa ko kun sani. Babban mai kuɗi ne, yana da kamfanoni, yana da gidaje da abubuwa da yawa da yi. Allah ya jarrabe da wata cuta, an kai shi Germany, an kai shi Ingila, an kai shi wurare da yawa an kai shi. Kai sai da aka ce jinin jikinsa ma sai da aka canja saboda a cire wannan virus Wannan jinin da yake ɗauke da cutar, amma bai samu lafiya ba. Da ya zo mutuwa ya ce, "Kai, kuɗi kun bani kunya." Ce, "Kuɗi kun ban kunya." Ya ɗauka kuɗi dai ba shi lafiya, kuɗi dai ba shi lafiya. Ina ga shugaban ƙasar nan Yar'Adua, ina ne ba kai shi ba? In kuɗin akwai, in mulkin akwai, in jirgin sama ne ko ina za kai shi, amma ƙarshe yaya? An tafi. Haka ɗan adam ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Farkon ka ƙasa, ƙarshen ka ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. La ce daga ƙasa muka halicce ku, kuma za ku zamo ƙasa, kuma za mu sake ta da ku. To kai ƙasa kuma me na jinka? Me kake ji? Waye kai? Duk wani abin da kake so ka zama, wani ya riga ya zama, ya gama, ya tafi kuma. Ko me ba ‘yan mulki ne, ba za ka kai da su Fir'auna ba. Shi da daɗin mulki ma ce shi kansa Allah ne, shi ana rabbukumul a'ala, ko ba kai fada ba? In dukiya ne, Ƙaruna, mafatih kis na dukiyar ta sama ba za ka iya ɗauka ba, ko biyu ba za ku iya ɗauka ba, ki ɗin ka ba dukiyar ba, jama'a ne za su iya ɗauka. To sai ya tafi. Duk wani abin da kake so ka zama a duniya nan, wani ya gama, ya zama, ya wuce, kai ma kuma za ka zama ka wuce. To me a ciki? Mutuwan ne dai tana nan. Kamar da shi Alhaji Amin ɗan tata ya ce mutuwa yake jira, mu ma ita muke jira ai, mu ma ita muke jira. Duk wani mai rai ita yake jira. Yawwa, baya da rami. Allah ya sa mu cika da imani. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya sa cika da imani. Muna masa addu'a, Allah ya sa cika da imani da mu gabaki da. Eh, na yawa, bismillah mana. Wa alaikum salam.
Malam, wannan ya sake nuna mana bambancin ilimi da kuma dukiya kenan.
Wannan ya nuna mana bambancin ilimi da dukiya, kamar ta yaya?
Kaga su masu ilimi in su zo ƙarshe, za ka ga ƙarshe yana nuna musu kamar ishara ko za su huta ko na mai kama da haka. Shi kuma mai dukiya da kamar yana da regretting ɗin abin da ya wuce a baya.
Eh to, alhamdulillah, kaga shi din ma ai yayi wata magana mai kyau. Shi Alhaji Amin ta ya ce wanda ya bata masa rai ya haƙuri ya yafe masa, amma shi ya yafe wa kowa duk wanda ya bata masa. Kuma ba dai a ce kai wannan hulɗa na shekara da shekaru, tun 1960 fa ya shiga harkan kasuwanci, yake managing director, har Sokoto ya zauna akan neman kuɗi, a ce bai bata ma wasu ba. To wasu sun mutu ba su da rai, to yaya kenan? To nan shawarar da mu ba shi a nan, bayan afuwa da ya nema, to riƙa addu'a ma duk wanda ya saka cikin addu'arsa, ya Allah, duk wanda na saba masa, Allah ka gafarta masa. To wannan addu'a din sai ta zama masa kafara. Wato wanda ka cutar da shi ya riga ya mutu, balle ka roƙi afuwa, to sai ka nema masa addu'a, sai ka yi masa addu'a shi kuma. An gane wannan? Sai ka yi masa addu'a, sai ya zama ka kafara kai ma. Amma inda yana nan zai iya ce ya yafe, to amma yafewa ba mai yafewa. Yanzu in ka cutar da mutum, ‘ya'yansa ba su yafe ba, shi ne mai yafiyan. Me yasa maganar kisan manzon Allah? Manzon Allah ko waɗanda sun zage shi a zamanin sa, akwai wanda ya yafe, kaman Ibn Abi Sarh ya zage manzon Allah. Manzon Allah ce duk inda aka gan shi a saro kansa, ko yana tare da Kaba. Amma sai je nemi shafa'a, ya rufe idonsa, ya rufe fiskarsa, ba a gani, ta hanyar Usman bin Affan, har aka kashi wajen manzon Allah. Ya zo ya kwaye idonsa, manzon Allah ya gani, sai manzon Allah ya janye hannunsa, ya ki masa mubaya'a. Ya sake roƙon manzon Allah a yi masa mubaya'a, manzon Allah da ya gan ya ki, har ya kai sau uku. Can na huɗu da ya matsa, sai manzon Allah ya ba da suka yi mubaya'a. Shine manzon Allah yake cewa wa sahabbansa, me yasa da kuka ga na ki masa mubaya'a, wani ku ya tashi sare kansa? Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ba mu san abin da ke zuciyanka ba, da mana ka nuna mana da idanu ka kifta. Ya ce, a ai annabi baya ha'inci na idanu, baya ha'inci na idanu. To a ƙarshe kaga wani ba an yafe masa. Wa ya yafe masa? Manzon Allah, haƙƙinsa ne. To yanzu manzon Allah da baya nan, baya da rai, mu mun san mu yafe haƙƙin manzon Allah wanda ya zage shi? Wanda ya zage manzon Allah ko da sai yafe? Babu shi. Sai zaka ce wanda ya zage manzon Allah ko ya tuba sai an kashe shi. Tubansa ta masa amfani wurin Allah in ya kyauta, amma a zahiri ka sai an kashe shi, tunda haƙƙin mai haƙƙin ya tafi. Shine wane ne? Manzon Allah. To kai ma wanda ka san ka cutar da shi ya riga ya tafi baya nan, to kai abin da zaka yi sai ka riƙa nema masa gafara. To nema masa gafara da kake, in Allah ya karɓa, to kai ma sai maka gafara din.
An fahimci wannan? Da haka akwai darussa da yawa. Na'am. To, can baya mu za mu je na biyu. Na'am. Wannan yana nuna mutane cewa mu guji duniya, gaskiya ne. Mu guji duniya.
Domin a wannan duniya ake burin duk abin da mutum yake yi na kisa, a'a, na menene, duk saboda wannan duniya.
Saboda wannan duniyar ne. Wannan kashe-kashe da ake ba, dukkan duniyar ce, kanta ce. Sai sa Manzo Allah ya yi nasiha wa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce a wajen duniya ka kalli na ƙasa da kai, sai za ka gode ma Allah. A wajen addini kuma ka kalli menene na sama da kai, sai za ka ƙara ibada. To kaga duk mai hankali abin da ya kamata kenan. In dai duniya ne, duk abin da ka samu, to akwai wanda bai samu nakan ba. Kaga idan ka gode ma Allah. In kuma addini ne, akwai wanda yayi gaba da kai, sai ka riƙa gasa da shi. Amma yau gasar mutane a me suke yi? Neman duniya. Wani yayi babban gida, ni ma sai na yi. Wani yayi babban mota, ni ma sai na yi. Wani yayi mata iri kaza, ni ma sai na yi. Yawancin mutane ba su gasa kan addini. A'a, wani yana, na samu labari wani yana nafilan dare, yana raba dare, yana sallah, yana azumi taɗawu'i Litinin da Alhamis, ba shine damuwar mutane ba. Yana sadaka, ba damuwar mutane ba. Yana kyauta, ba damuwar mutane ba. Yana sada zumunci, ba damuwar mutane ba. Yau mutane damuwansu duniya kawai. Kuma duniyan ta ɗauko karewa. Alamunta gashi ne kullum bayyana yake, kullum bayyana tashin kiyama yake. Na'am, malam, a gurguje ta.
Malam, daga cikin darasin da ni na fahimta,
Daga cikin darasin da kai ka fahimta a waɗannan mutane guda biyu,
akwai amfani da dama.
Akwai amfani da dama.
Shi dama yanzu ya samu har ya faɗi wannan magana.
Wallahi gaskiya ne, ni ma na yi wannan tunanin. Wallahi dama ya samu. Kun san daman? Duk mutumin da rayuwarsa ta yi tsayi, rayuwarsa ta yi tsayi, kuma ya zanto mai addini, bai rikice ba. Kun san akwai waɗanda sun suka tsufa rikicewa suke. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka tsawaita masa rai, to mukan rage hankalinsa, tunaninsa, jikinsa. Akwai wanda in ya tsufa yakan zama kamar yaro, zai iya fitsari a jikinsa ma, zai iya kashi a jikinsa, zai iya komai. Sai zanto da ake rarrashin yaro, haka daga ana rarrashinsa. To duk wanda ya samu tsawon kwana bai rikice ba, har yana iya tuna cewa na yi wa wani laifi ya gafarta mini, ni ma na gafarta ma wani, har yana kware cika da imani, to ya gode ma Allah. Duk wanda rayuwarsa ta yi tsayi, aikinsa ya gyaru, ya gode ma Allah. Duk wanda rayuwarsa ta yi tsayi, mummunan aikinsa ya ƙaru, wannan ya haɗa dukkan sharri. Yanzu da shi ya mutu lokacin yana cikin ƙarfinsa, yana cikin ƙarfin neman dukiyar, su ɗaya daga cikin mutane biyun nan, a ce lokacin suna da shekara 40 ko 45, ba lokacin ƙarfin ba kenan, lokacin suke son tara dukiyar, ana ta mata hidima. In a lokacin ya mutu, zai samu wannan dama, wannan tunanin? Wallahi ba zai samu ba. Lokacin zai mutu da wani buri ne ma, to yanzu burin ya ƙare, burin ya ƙare. Abokai da aka sani duk sun mutu, abokin hira ma babu, sai jikoki. Ai wannan is an opportunity, dama ne, dama ne, dama ne. Sai sa wani lokacin mutuwa lokacin yarinta tana da hatsari, tana da hatsari. Don lokacin mutum ba zai fara nadama ba, ba nadama. Kuma Allah ya fi saurin gafara wa mai nadama. Ko ku gane ba ne? Wadda ka wannan darasi ne, Allah darasi ne. Na'am.
Darasi na biyu.
Darasi na biyu.
Wanda suka riƙe mukamai na siyasa.
Ga wanda suka riƙe mukamai na siyasa, Sun samu dama.
sun samu dama. Za su taimaka wa addini.
Za su taimaka ma addininsu.
Daman ya rasa, su rasa.
Allah ya haka.
Amfani da shi.
Kun ji abin da ke faɗa? Wai waɗanda suke da mukamai na siyasa musulmi sun samu dama da su taimaka ma addini, su taimaka ma al'ummarsu. Haka ne? To ai matsalar shi ne, wato yawancin 'yan siyasa addini bai cika damunsu ba ne. Wasu kuma ma ba su san shi ba ne.
Wallahi wasu ba san shi ba. Sai sa waɗannan abubuwan daman har ta zo ta kubce, ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Taimaka ma al'ummanka, taimaka ma addininka, dama ce. In ta kubce shi kenan. Dama da ba za ka taɓa sake samunta ba. Yanzu shugaban ƙasa na yanzu, wanda saura 'yan watanni ya sauka, wannan dama har abada ba zai sake samunta ba. Har abada, forever. Ba zai taɓa samunta ba. Once in a life. To me ya kamata ya yi? Ya amfani da damar. Ya amfani da damar, ko da yake yanzu kan too late ai. Too late. Yanzu an wuce. Da tun hawansa na farko ne, shekara 8. Me kai wa addininka? Me kai wa al'ummanka wanda ba za su manta da kai ba? Daga an bace ka su ta maka addu'a. Me kai? Me kai? Dama ce Allah ya baka. Kuma dama na ma da taimakon talakawan. Sun ba da contribution ɗinsu. Sadakan nan wannan darasi ne gare mu, duk wanda ya samu dama kafin ta kubce, ya amfani da wannan dama. Ya amfani da wannan dama. Kar ka bari ta kubce. Ka gama ko? A kai ai kai magana, muna son wanda bai bacci. Ya wato bismillah.
Babban darasin da ni na ɗauka a cikin
Babban darasin da kai ka ɗauka a cikin rayuwar waɗannan mutane guda biyu
shine gwargwadon kusancin mutum da malaman da suke na Allah.
Wannan haka ne, wannan haka ne.
Domin na Saudiya ya fi na Najeriya.
Na Saudiya
Da kusancin da ake kyautata tsammanin malaman Saudiya da irin malaman Najeriya.
Gaskiya ne. Gwargwadon shiriwanka, gwargwadon kusancinka da malamin sunna, ba malamin bid'a ba. Don shi malamin bid'a dai kusanci mai kuɗi don ya ci kuɗin, ba kuma dai gaya masa gaskiya ƙarara ba, saboda bai son ɓacin ran alhaji. Ko ba ka ba ne? Sai da sai zaka ga aka ci amanan wasu masu kuɗin da masu mukamin, suna wani abu na haram, su ba san ma haramun ba ne. Akwai AK Yalwa, Allah ya ji kansa, permanent commissioner ne a nan Bauchi. Allah ya masa rasuwa. Ina Malam Sagiru yake? Ina jin Malam Sagiru yana masallacin nan. Ya fita ko? Malam Sagiru dan uwansa ne. Wata rana Malam Sagiru ya je gidansa gaishe shi, Malam Sagiru shi yake mun taɗi. Lokacin yana permanent commissioner nan Bauchi. Ya ce, "Malam Sagiru, na ga wandon ka a ɗage. Kullum yanzu ga wandon ka a ɗage. Ni suturan ya kasa maka ne?" Sai Malam Sagiru ya ce, "Ranka daɗe, ai manzon Allah ya hana musulmi mumini suturansa ya wuce idan sawu." Ya ce, "Ai manzon Allah ce duk suturan da ya wuce idan sawu mai shi zai tafi wuta." Ya ce, "A haka ne?" Ya ce, "Wala shi bai taɓa ji ba." Ya ce ya yi hulɗa da malamai da yawa, ba wadda ya taɓa gaya masa wani cikai, malaman ma suna sake nasu, da su muke koyi. Kun san abin da ya yi? Wallahi nan take sai ya kira matarsa. Ya ce, "Je ki ɗebo musu sutura na gabaki ɗaya." Aka ɗebo aka tara a gabansa. Ya ce a kira masa telansa. Aka kira tela, ya zo da tape. Duk aka mai da su nisfu saƙi, rabin ƙwabrinsa. Kaga mutum ne mai son gaskiya, amma ba a gaya masa ba. Yau ina da akwai ɗansa, wani babban ma'aikaci ne a Lagos. Ina jin duk sati ma yakan bugo ya gaishe ni, babban ma'aikaci ne ɗansa a wani kamfani. To ya rasu, yau rasuwar zan kai shekara 10 wannan ban Allah. Nan me yake nuna maka? Mutane suna son gaskiya, malamai ne suke cin amanansu. Kai, akwai mutumin da muka maganan hoto, wallahi ya ce shi bai san ma hoto haramun ba ne, shi bai taɓa ɗauka ba. Ya da hoto wani abun banza ne kawai, ka ga dama kai, ka ga dama karka. Nace a a a, ai mala'ikun rahama ma ba sa shiga gidan da yake cikin hoton ji manzon Allah. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Nace da aka ci Kaba da yaƙi, aka ci Makka da yaƙi, manzon Allah abin da ya fara yi bayan an rusa gumaka, a drawing aka yi fa a jikin bangon Kaba na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun riƙe da Kaba. Manzon Allah ya ce a kawo ruwa da tsumma, ana gogewa, yana ce Allah ya tsine musu albarka wanda suka yi wannan hoton. To me ka gani? Me ka gani? Babban al'amari ne. Farkon bautan wani wadda ba Allah ba hoto ne fa. Karanta kisa Annabi Nuhu, kuma cikin Sahih Buhari, dalilin hoto aka yi bautan wani wanda ba Allah ba. Gabanin Annabi Nuhu ba a san bautan kowa ba sai Allah. Ba a ma magana kan shirka, a'a, sallah, azumi, zakka ba a ma santa ba. Wa kana nasu ummatan wahidatan faktalafu. Da al'umma ɗaya ne kan musulunci. Sai da waɗannan Yagusa, Ya'uka, Nasar aka yi hotonsu da wahayi na shaidan aka kama hotonsu, shine ba aka aiko Annabi Nuhu, shine farkon annabi bayan shirka ta auku a ban ƙasa. Amma da ba san shirka ta hanyar hoto ne. Sai sa hoto ya shafi aqida, ya shafi aqida. Akwai hadisin da Imamu da Tabari ya ruwaito, don tashin kiyama akwai halittan da Allah zai halitta, tana da fuka-fuki, tana da kai, aikin ta kawai masu wuta ta riƙa ɗiba tana kaiwa wuta. Ka je ka rubuta tafsirin da aka fara rubuta a duniya, an kawo hadisi ne a ciki. Masu hoto kawai ta riƙa ɗiba tana kaiwa wuta, tana lodawa ƴan hoto. Amma an ka samu malamin bidi'a ko mara tsoron Allah sai ce ai sassaƙa ne ko kuma ginawa aka yi. Sura shine sassaka? A tamthil, tamathil sune gumaka. Nat sune wasan, sune gumaka. Amma sura ba kuruwan abu, hoton abu. Sai sa kyamara ake ce mata alatul taswir, kyamara. Manzo Allah ya amfani da kalmar ta sura, ba timsal ba, ba wasan ba. Tare cewa su ma sun shiga, amma duk kalmomin da aka amfani da su daban-daban. So gaskiyar magana, waɗansu suna son gaskiya ba a gaya musu ne. Wala akwai masu son gaskiya da yawa, amma ba a gaya musu ne. Na'am.
Ƙari ne akan wannan, zan tuna ma ne abin da ya faru da ba ma masu kuɗi kadai ba. Har malaman ma, sarkin musulmi lokacin da muka je.
Muka je Sokoto wurin sarkin musulmi ne yanzu shine ma. Ah, to ai abin da ya faru kenan. Muka je gaida sarkin musulmi ne yanzu dan Sa'adu ɗin nan da almajirai na. Lokacin da aka kashe wannan Umar dan mai shi'a, muka je cikin motoci nawa ka je Sokoto. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Shagari, kamun ya rasu, shi ma yana cikin fadarsa. Muna zuwa ana ta buga ƙofa, sarki zai fito. Muna zaune a kan kujera, ba wanda ya tashi. Lokacin sarkin musulmi ya fito, sai daga kamar ransa ya ɗan ɓaci, Shagari ma ransa ya ɓaci. Ce to bari dai. Sai da ya zauna zauna, na ce to ranka daɗe, mun kawo maka ziyara ce ta girmamawa, amma kar ka ga ka fito ba mu tashi ba. Manzon Allah ne ya hana cewa in mutum ya zo guri ba kar a tashi masa. Na ce masa akwai hadisi na Anas ko na Jabir, ya ce duk duniya mu sahabbai in muna zaune ba wadda muke so mu ga ya bullo mana kamar manzon Allah, amma in ya bullo ba ma tashi. Haka ba wai dan reni ba ne yasa ba mu tashi ma, mun bi shari'a ne kawai. Sai ya sake fuska kenan, aka koma normal. To da bai sani ba, ba gaya masa ba, bai sani ba, ba gaya masa ba. In ya zo kawai sai a tashi. Ita gaskiya ita tana da daɗi. Ba shi ne ji wani yake mun tambaya ba, ya ce shi mai anguwa ne a nan yake, mai anguwa ne, ya ce shi wanda yake mulkin su anguwansu akwai kiristoci, in aka zo Kirsimeti sukan kawo masa kyauta. A matsayinsa na mai anguwa ya zai yi in bai karɓa ba ransu zai ɓaci? Sai na ce masa to ba abin da ya kai gaskiya daɗi. Idan suka kawo maka sai ka ce masa to ba dan ƙiyayya da nake muku ba, shari'ar mu ne ta hana karɓar irin wannan kyaututtuka. Kuma mun kasan kusan kuma dole ku bani uzurin cewa in bi shari'a ta. Shikenan, ba wani abu. Shari'a ce. Akwai da zai saba ma Allah dan bin wani? Babu. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Kawai gaskiya ne, ba wani boyo boyo. Saboda haka nan sarkin musulmi ya saki mu yayi godiya kuma da abin da aka yi masa. Ya gane cewa ba wai walakanci ko mun raina shi ba, a shari'a ne bata yadda in mutum ya zo guri a tashi masa ba. Shikenan, an fahimci wannan. To amma wani laifin kamar da wanda wani malam laifin malamai ne. Shi wannan Sheikh Sulaiman bin Abdulaziz Al-Rajihi ɗin nan, ai ya matsi malaman suna su bin Baz. Duk abin da yi na fito da bankin musulunci na bar su suka dora shi. Wannan raba dukiyar tasa, ya cire auqaf na marayu, na ci da su da gonake, gonan dibino, gonan mai ana ci, a su suka ba shawara malaman. Da ya ce ba ruwansa da malaman fa, da ya gama rayuwarsa cikin bata, ya mutu cikin bata. Idan malamai su ne fitilan al'umma, musamman malaman sunna su ne fitilan al'umma, su suke guide din mutum zuwa ga shirya. Duk wani abin da yake yana tambaya.
Duk abin da yake da tambaya. Kai, dalilin ma da ya sa kenan a cikin kasuwancinsa a tarihi aka ce duk wani abu da yake da alaka da haramun ya nisance shi. Ko me? Ko me inda yana da alaka da haram ba sa dukiyarsa a ciki.
Kuma gashi nan yayi kuɗi sosai.
Kuma ana ce maka har an saka cikin masu kuɗin duniya? Cikin masu kuɗin duniya kuma?
Wai saboda mutane akwai wanda shi yana ganin shi ko ta ina ma a ce ya bunƙasa.
in bai ci
Yanzu ka lura da irin tsarin kasuwanci da ake na yanzu, na musamman na zamani. Su ana maganar profit ne kawai. Kullum yaya zai yi ci riba, ba damuwarsa ina ne halal ina ne haram ba.
To kaga yanzu yaro ko? Yanzu kaga misali irin su Dangote, ai family na su Aminu Ɗantata ne. To kaga a matsayinsa na musulmi yana buƙatan guidance na malamai. Ina sana'a wuri kaza, ya ya kamata na yi? Ina sana'a wuri kaza, ya ya kamata na yi? Malamai na suna masa ga abin da ya halatta, ga abin da bai haramta ba. Malamai ne su suka sani, su suka san halal da haram, su ne. Amma yau in kace za ka yi sana'a ba ruwanka da malamai, wala za ka kutsa cikin haramun ba ka ma sani ba ma. Ba ka ma sani ba. Za ka muna nasiya wa masu kuɗi, ku riƙa tambayan malamanku, kuma ku ce su gaya muku gaskiya ko mun ɗacinta. To ina amfani yau a ce kai ka fi kowa kuɗi, ka mutu ka tafi wuta? Dukiyan ka ta maka amfani? Wallahi musifan sakan, yadda ɗan adam ya yi shi, yadda Allah ya ɗan adam, musifan sakan in ka shiga sai ka manta da shekara 100 da kai kana jin daɗi. Yau in duk rayuwanka ta so baka taɓa yin cuta ba, yau aka saka maka ciwon kai ka ji kaman ana sukan kwakwalwanka, sai ka manta da duk zaman lafiyan da kai. Malam, Allah ya saka. Darussa ne ga sunan da yawa, darussa ne. Taya mu gargara ma gurgure ta.
Assalamu alaikum. Ni ala gafarta malam, abin da na fa'idantu a nan da kuma kiran da nake so a yi wa sauran masu dukiya. Alhamdulillahi, waɗannan bayan Allah gashi suna raye, har ma ana ambatan alkhairorinsu. To ina ga kuma masu tarin dukiyan da su suna da dukiyan, amma ba za a iya lissafa alkhairinsu biyu zuwa uku a ce gashin nan sun yi ba.
Gaskiya ne.
Da haka muna kira da a musu kira cewa su yi amfani su ma da damansu ɗin kafin rashin damansu.
Gaskiya ne.
Wanda ga yana da dukiya, Bai taimaki addini, Bai taimaki ƴan uwansa Bai taimaki al'umma, Bai taimaki kowa ba.
Yana da dukiya. Bai taimaki addininsa ba. Bai taimaki ƴan uwansa ba. Bai taimaki al'umma musulmi ba. Wani ma matsalar musiban ma, wani zai bar biliyoyi. ‘Ya'yansa da za a ce su ɗauki kuɗin su gina masa masallaci, ba za su gina ba. Ko su gina makaranta da al'umma, ba za su yi ba. To kaga wannan ai yayi wahalan banza, ya tara dukiya, ya bar ‘ya'ya ba masu addini ba, sun zo sun hau kai. Shi yayi wahalan banza. Allah ya sauwaka. A gurguje, a'a, a gurguje time. ‘Yan uwa musulmi, kan maganan aƙida. Aƙida wata aba ce a zuciyar mutum wadda take aiki a jikinsa, wadda ke da alaƙa da addinin mutum gabaki ɗaya. Aƙida kaman zuciya ne a jikin mutum. Kamar da manzo Allah ce, "Ala inna fil jasadi mudga." Jikin mutum akwai wata tsoka. Iza salahat, salahal jasadu kullu. In ta gyaru, jiki ya gyaru. In ta ɓaci, jiki ya ɓaci. Duk wanda aƙidarsa ta ɓaci, to addininsa ya ɓaci. Duk wanda aƙidarsa, tauhidinsa ya ɓaci, to ya ɓaci. Wannan gangan jikin hayaniya ne kawai. Abin da yake faruwa kwanan nan lokacin Christmas ɗin nan shine, an samu waɗansu musulmi a Kaduna, a Zaria, kai an ce har a Bauchin nan ma, wai an ga waɗansu sun je coci, sun zauna. Faston, rabaran ɗin yana addu'o'i, yana ce Isa ɗan Allah ne. Suna zaune, wasu har da rawani ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi ya je coci? Musulmi? Musulmi ya je coci? Musulmi mai aƙida? Ai, kai, kuna jin zai yiwu? Musulmi?
Manzo Allah ya taɓa zuwa coci? Wani sahabi ya taɓa zuwa ranar Christmas ya zauna ana ce Isa ɗan Allah ne? Wa qalu ittakhadha Allahu walada laqad ji'tum shay'an idda. Suka ce Allah yana da ɗa. Allah ce kun zo da babban abun ƙi, babban abun kyama. Laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da mummunan abun kyama. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda wa laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihim yawmal qiyamati farda. Allah ce sama saboda taya Allah fushi ta yi kusa ta tsage ta rikito akan mutane. Duwatsu saboda fushi sun yi kusa su rikito akan mutane in aka ce Allah yana da ɗa. Ku duba ba, ƙasa ba ta da takalifi, duwatsu ba su takalifi, amma suna fushi in an ce Allah yana da ɗa. Amma musulmi ya je ya zauna a coci ana ce Allah yana da ɗa. Musulmi wadda aka ɗaura masa takalifi, yi kaza, bar kaza, yi sallah, yi azumi, yi kaza, ka zauna wurin da ake ce Allah yana da ɗa. Sama tana fushi za ta rikito, duwatsu za su rugurguje saboda an ce Allah yana da ɗa. Ba su takalifanci ba, an ba su takalifancin suka ki karɓa saboda wasu ya ɗauka ba, ɗan adam ya ɗauka. Kai da ka ɗauka, kai ne ka je ka zauna a coci saboda interfaith, 'yan gauraye addini su Nura Khalid sun cusa wannan aƙida da ire-irensu. Ka zauna a coci ana ce Allah yana da ɗa. Inna lillahi, subhanallah, subhanallah. A ni har yanzu ban yadda musulmi zai je coci ba. A kai, mai aƙida musulmi je coci, kuma ka zo ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kai, Annabi Isa fa annabin Allah ne, manzon Allah ne, babu ja. Allah ya san cewan Annabi Isa bai ce shi Allah ne ko dan Allah ba, Allah ya sani. Amma Allah ya ce wallahi sai ya titse Annabi Isa ran tashin kiyama dan yan hujja tambaye shi, a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummiya ilahaini min duni. Allah ya ce wallahi sai ya tsare Annabi Isa, sai ya tsare shi dan tashi. Allah fa ya san Annabi Isa bai ce shi Allah ba ne, bai ce shi dan Allah ba ne, Allah fa ya sani. Amma saboda girman wannan abu ya ce sai ya titse Annabi Isa. Annabi Isa me zai ce? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. Ce ya Allah, tsarki tabbata a gare, bai dace a gare ni faɗi abin da ba gaskiya ba, in ce ni ɗanka ne ko ni Allah ne. Annabi Isa ba aka dai biyo Allah amsa ran tashin kiyama fa. Wa ma qultu, menene inda yake can? Menene in kuntu qultu faqad alimta. In kuntu qultu faqad alim. Yace Allah ina faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah ka san abin da yake zuciya ba san abin da yake ranka ba. In na faɗa Allah ka sani, kuma Allah ya san bai faɗa ba, amma saboda girman laifin. Amma yawan musulmi ya je coci, haka suka tafi wajen mutane nawa suka je, ga suna akan kujera, rabaran din yana musu lacca, yana ce Isa dan Allah ne. Musulmi, kun san waɗannan tsiyan wanda suka kafa wannan tsiyan? Ƴan Shi'a da sufaye, ƴan Shi'a da sufaye. Ah, bari ka ji, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa an mata binciken dukkan ƙungiyoyi da aƙidai na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya da yammacin duniya, su Amerika, su Ingila, sun sa musu bincike. Da suka gama bincikensu sai suka ce ƙungiya ɗaya suke da matsala da ita, Ahlus Sunna. Suka ce su da Shi'a da sufaye ba su da matsala da su wajen addini. Abin da suka faɗa kenan. Suka ce me yasa suke da matsala da Ahlus Sunna? Suka ce dalili shine su ne suke ƙoƙarin su mai da musulmai yadda yake a zamanin annabinsu, kuma in aka koma zamanin annabinsu da a fa yaƙe mu. Wallahi abin da suka faɗa kenan. Suka ce amma da Shi'a da su ba mu da matsala da su, in dai wajen addini a ba mu da matsala da su. Suka ce su matsalan su masu cewa Ahlus Sunnan nan suna suke ta ƙoƙarin mutane wasu an yi koyi da annabin su, wasu wai addini sai ya koma yadda yake a da can. To in koyi koma yadda yake a can ba fa za su bar mu ba, dan mun sai da annabin su yayi.
Wallahi wannan ita ce. Wannan ita ce. Suka ce ba su da matsala da sufaye da Shi'a in dai wajen addini ne. Su wanda suke matsala da su, masu ɗage wandon nan, masu gemun nan, masu cewa a koma sunnan Manzo Allah, kar a yi bid'a nan, suka ce su ne matsalar mu. Wallahi wannan shine binciken su suke, documentation din sabon da ina ke. Sai sa yanzu idan Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi taro, in tana gayyatan ƙungiyoyi na addini, to 'yan Shi'a kan gayyace su, akwai kujerarsu a Majalisar Ɗinkin Duniya, sufaye akwai tasu. Kai dan a nan Najeriya ba kusan wanda suka gayyata, ko ba ku sani ba ne? Suka ce su a wajen addini ba su da matsala, su ba su da matsala da su. Saboda me? Saboda abin da su ma suke yi, wasu abubuwa na addini su ma suna yi. Waɗannan mutane suna kyaman kiɗa, suna kyaman hannu da mace, suna kyaman kaɗe-kaɗe, suna kyaman cuɗanya mata da maza. Hotuna, duk wani abu wani suke kyama. Sai ce to su matsalar su waɗannan masu ahlus sunna ɗin nan. Sai za duk inda aka ce wani ga wani aka sumanta da ahlus sunna, to Amerika za ta je da makami, sai an yaƙe shi kuma. In dai an ce ahlus sunna ne, to Amerika ta je da makami. Sai za ga da wuf ta tafi Somaliya, wuf ta tafi Afghanistan, wuf ta tafi duk inda aka ce akwai ahlus sunna, to za ta tafi da makami gurin, sai an ga bayan su. Wancan documentation, wancan report da aka ba su, shi suke aiki da shi. Amma ya da ai musulmi ya je coci, musulmi kai me ka fara in kaga cross ma tukunna ka ce la ilaha illallah, dan aqidan ka ta dawo. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Amma yanzu waɗannan su ina ruwansu da cross? Ga sunan sun yi maulidi ma da kiristoci da cross ma a cikin su a Zariya, gashi nan ko gani ba aka yi maulidi ga kiristoci da cross ɗinsu ana kiɗa. To wannan yaushe aka yi faɗa, kai faɗa shi akan me? Ai kun zama ɗaya, duk ɗaya ne. Cross ɗin da Allah ya ce ba yi wa Annabi Isa ba, kai ka yarda an yi, gashi ana tafiya da shi a cikin ku. Kai janazar su ma irin ta Kirista suke, ko ba ta Kirista janazar su wasu kama ana kaɗe kaɗe, ana sa tuta da fulawa da akwati. Addinin waye da a zo in mutum ya mutu a sa akwati, a sa fulawa, ana yau da kiɗa? Addinin Shi'a. Me bambanci da na Kiristoci? Wallahi ba bambanci. Wallahi in Shi'a ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Sai yasa su Bin Baz da sauran malamai irin Sheikh Fauzan da suka ba da fatawan cewa bai halatta ba ma ranar Kirsimeti ka taya murna ma, bai halatta ba, haramun ne. Happy Christmas, Merry Christmas, Happy New Year, suka ce babu wani, ya saba ma sunna. Manzon Allah da suka ce manzon Allah da ya je Madina, ya samu Madina suna da bukukuwa guda biyu, Nairos da Maharjan, suna bukukuwa. Sai manzon Allah tambaya, meye wannan? Ca ranaku ne waɗanda mukan haɗu mu yi wasa in ta kewa duk shekara in ta kewa mukan haɗu mu yi wasa, mu hole, mu yi bukukuwa. Manzo Allah sai ce wa musulmi, qad abdalakumullahu khairan minhuma, ku Allah canja muku mafi alheri da su, shine Idul Adha wa Idul Fitri, karaman sallah da babban sallah. Bayan wannan duk wani biki musulunci bai yarda da shi ba, balle ma ka taya shi murna, balle ka taya shi murna. An canja mana karaman sallah da babban sallah shine na duk wani biki da za a yi a taro a duk shekara ta kewa bidi'a ne. Yasa maulidi ya shiga, yasa maulidi ya shiga, mazala bai san da shi ba. Karamar sallah, babban sallah, iyakan bikinmu ne mu musulmi. To bikin da ba naka ba ka je kana taya murna akan me? Har ma ka je gurin ana Allah yana da ɗa, kana zaune, ina aƙidar take? Wallahi aƙida ta tafi, wallahi baka da aƙida. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ce kar ku ɗauke su abin nan masoya, duk wanda ya jibince su yana cikin su. Akwai jibintan da ya wuce ka je coci? Akwai? To me jibintan to me? A iyakan yarda da ni, ka yarda da ibadata.
In dai ka yarda da ibada ta, to shikenan. Shine iyakan yarda. Amma dan ka yarda da ni kan kasuwanci, kasuwanci ana yi da kowa. Ka yarda da ni akan noma, noma ana yi da kowa. Ki ko me, amma addini shine in ka yarda da ni, na yarda da kai, to shi wannan ita ce haɗuwa ta gaskiya. Abun mamaki, wannan aƙida ta interfaith tana nan tana haɗuwa cikin musulmi, sai an maida musulmi musulunci ɗaya. Shine gwamnan ku ya fito yake cewa da addinin Kirista da musulunci duk ɗaya ne. Gashi a wayata, ya ce duk ɗaya ne. Yace duk ɗaya ne. Gashi, gashi, gashi ya fito. Wani jahilci ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Amma kace duk ɗaya ne? Hau to wasu ne shugabannin ko wasu ba ne? Su ne fa shugabannin namu, su ne. Ba sa tuntuɓan malamai, ba sa kusantar malamai, balle san magana su faɗa ma shin ta dace da musulunci ko bata dace ba. Ba sa tuntuɓa. Duk abin da ya fito bakin su kawai furta shi suke. Wata kalma ma ridda ce, bai sani ba, sai dai kama ka masa uzuri da jahilci. Wanda in malami ya yi ta ridda ne, sai dai ka masa uzuri da jahilci. Allah sauwaka. A gurguje, a gurguje, wallahi duk wanda aqidarsa ta lalace, tauhidinsa ya lalace, ya gama asara a duniyar nan da lahira ɗin nan. Kuma wala lalacewar aqida ta kawo waɗannan abubuwa. Lalacewar aqida, mutane ba san Allah ba, ba san musulunci ba. Addinin musulunci independent religion ne, bai koyi da wani addini, bai taking wani example daga wani addini, haka yake. Sai sa ma da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, Yahuda suka fara zargi, suka ce kun ga wannan Muhammadu na annabin nan na musulmi ne, yana so sai ya saba mana cikin komai. Kuma haka manzo Allah ya dinga saba musu, ce ku ajiye gemu, ku rage gashin baki, ku saba ma Yahudawa, ku yi sallah takalmi, su ba sa sallah takalmi, ku saba musu, su ba sa rina gemu, ku rina musu, ku rina naku. Duk manzo Allah ya dinga faɗa saba musu, bukukuwan su hana zuwa aje. Yace man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, aka hana kama da su. Haka gaskiya mu gyara aqidan mu, mu gyara tauhidin mu. Musulunci addini ne mai zaman kansa, bai koyi da kowane addini. Wanda ake koyi da shi manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shikenan kawai. Ɗaya, biyu, bismillah ku. Saboda lokaci ya fara kure mana. Akan wani abu na faɗa na magana zuwa coci ɗin, akwai mai wani neman ƙarin bayani? Bismillah. To ga wannan gaba, bismillah.
Malam, a daidai wannan gaba, mutane sun tuturo mun da tambayoyi da yawa. Na dan tura ma wasu ma akan daidai wannan gaba, cewa Kirsimeti ya zo, musamman mutanen da suke garuruwa da akwai arna da yawa. To sai na ji daɗin talikin da aka yi jiya.
Eh, jiya da daddare.
Wanda kuma shine ya nuna wannan. To amma har yanzu sai ka ga mutum wai musulmi.
Musulmi.
Wai Kirista ya ce masa "Happy Christmas."
Happy Christmas. Happy New Year.
Same to you.
Allah, same to you.
Eh, kaga.
A to ai ba san addini ba ne malamu, san addini ba ne, rashin sanin addini, ku ba su uzuri.
Shine.
Ai masa uzuri, ba san addini ba.
Shine wata jiya.
Mutane ne kaga ba sa karatu, ba sa zuwa inda ake karatu. Mutum ne rayuwarsa gabaki ɗaya daga karanta magazine sai newspaper sai jarida sai kallon waya. To wannan ita ne san addini? Ta yaya san addini? Kwanan nan fa a nan wani yaro nan mun yi sallah a nan, sai yana daga kabbara a bayana, yana ta shushin. Da na duba sai na ga yaron anguwan nan ne. Sai ce kai zama anguwan nan bai maka amfani ba. Na ce yanzu ko ƴaƴana ƴan ƙanana da zo suna daga muryarsu a bayan liman suna jiyarwa, kaga bid'a kake mana. Yace shi bai sani wace ta yaya kai ka sani? Daga an yi sallama ku fita wuf. Ku kun ɗauka iya sallah shine kawai addini. Kuna abun ba bisa ilimi ba. Wanda bai karatu, bai zama wajen karatu, bai tambaya, ta ina zai shirya? Babu. Ne matsalar musulmi akwai jahilci, shine gaskiyar magana. Musulmi suna da jahilci. Yawwa. Kana gaba Umar fa, hadisi ne fa guda wanda bai san shi ba, hankalinsa ya tashi. Ya ce yanzu Harkan hada-hadan kasuwanci ya shagaltar da Umar, har ga wani hadisi manzo Allah ya faɗa bai sani ba, sai ya samu makwabcin sai ya ce su yi yarjejeniya. Ce, ka je ka jiyo mana hadisan manzon Allah, ni zan tafi kasuwa, idan na dawo sai ka gaya mini, ni kuma zan je majalisin gobe, kai kuma ka tafi kasuwancin kan ka dawo sai in gaya maka. Tanawub haka suke fa, haka suke fa. Sahabbai ta kai ma in suna tare da manzo Allah, wani zai je share majina ko wani da ta kama shi, ƙoƙari yake a jira shi, kar a faɗi wani abu baya nan. Kama mutane ne wani kara karanta musu hadisin manzo Allah ma dariya suke, suna iya shege su ba damu ba. Kamar ma ba magana manzo Allah ke karanta musu ba. Ba sai ka ga yanzu muka samu kaskanci a duniya ba. Duk al'umman da bata girmama magana annabinta ba za ta ɗaukaka ba. Duk al'umman da maganan annabinta bai da daraja, to ita ma ba za ta yi daraja ba. Sai za ka ga yau duniya aka fi muka zama ba mu da daraja, saboda mu ɗauki maganar manzo Allah tana da muhimmanci ba. Yawa. Zobe ne fa manzo Allah ya gani a hannun wani na zinare. Ya ce yanzu ɗayan ku zai je yana kasassaɓa, yana saka wannan abu na wuta, sai ya cire ya yar. Bayan ya cire ya yar, sai bayan manzo Allah ya tafi, sai wani ya ce da Allah ɗauki abunka. Sai ya ce manzon Allah ɗin ya yi mun magana na yar in zo ɗauka, har abada ba zai ɗauka bai tafi bacci. Kaga wanda suke bin manzon Allah, gold ne fa, gold zinare ce ba zai ɗauka ba, ya yadda shi saboda bin maganar manzon Allah. Amma mu haka muke? Mutane nawa ake gaya musu sunan manzon Allah su yi banza da ita ko a jikinsu? Kai suna ma izgili ma mai bi ma, mai bin ma izgili ake masa, ko ba ka suke ba ne? Allah ya sauwaka. Kaga to ka zama na ƙarshe time. Alaikum salam. Ya aika abinci gidanka. Eh, ka ba. Eh, yana da kyau kuma idan ya dawo ka gaya masa, ka ce masa akwai haƙƙin maƙwabtaka tsakaninmu da kai. Ka ɗauki abinci ka kawo, to amma mu addinin mu shari'a mu ta hana mu karɓa. Kaga gobe ba zai kawo ba. Kuma ka zubar ɗin bai dace ka zubar ɗin ba, tunda ka bai ma almajiri dai ka tabbatar da cewa na halal ne, wannan babu laifi in dai ka san na halal ne. Wannan shi kenan. Ma sagir ka zama da ta.
Game da batun ilimin aƙida ɗin.
Game da ilimi ko aƙida.
Mutane da yawa musamman almajirai na nan majalisin.
Almajirai na majalisin.
Da yawa ba su da wannan.
Da yawa su dan wannan ba.
Kashi ana karatu aƙida, har misali wajen sau huɗu a sati.
Wallahi muna da karatun aƙida.
Ba sa zuwa.
Ba sa zuwa. Eh, sun fi zuwa ranar yau Juma'a, ranar tafsiri. Eh. Rada ake taron aƙida. Musamman ranar Talata ɗin aƙida ne zalla, zalla aƙida muke. Kuma aƙida ita ce ginshiki. In babu aƙida babu addini. Yawa, Allah sawwaka. Innal hamdalillah.
Ban kare ba. Na biyu batun wannan batun da ya kawo da cewa an kawo masa abinci ɗin nan. Wani ina ko in mutum yana da makwabci Kirista, bayan masa bayanin cewa addinin mu ya hana. Kai ƙara masa bayanin cewa sauran abin da kuke ba na bukukuwan ku ba.
Ba na bukukuwa. Halal ne mu ci. Amma na bikin ku da kuke yi. To su ɗin kama Kiristanci su ma bid'a ne. Babu shi a Bible. Su ma kirkira ka Annabi Isa bai yi maulidi ba, bai yi maulidi bai ce ayi ba. Ko ka gane ba? Su ma bid'a ce. Duk dai kashin ne. Ko ka gane ba ne? Ku samu wanda suka karanta Bible suka ce babu a New Testament, babu a Old Testament, babu shi. Annabi Isa bai san wani abu Christmas ba, bai san wani abu maulidi ba. Annabi Isa bai sani ba. Bai yi ba, bai ce ayi ba, su ma bid'a ce. Sai sa yan Deeper Life, ai ba sa yi. Ba sa yin wannan maulidin. Su ba sa yi. Allah ya sauwaka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن المال أو إن الأموال فتنة لصاحبها إن لم يصرفها في وجوه الخير. وليعلم كل منا أن هذه الدنيا لها نهاية.
Wa nihayatuha li kulli insanin al-maut, li'anna man mata qamat qiyamatu, man mata qamat qiyamatu. Fayajibu ala kulli insanin aw kulli muslim an yasta'idda liyawm al-hisab. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Al-maut kabab, la budda li kulli insanin an yudkhilahu. Idhan fa'ala al-mar'i al-muslim an yasta'idda lidhalika al-yawm bil a'mal as-salihah, as-sadaqat, al-waqafat, tabarru'at lil fuqara wal masakin, wa fatah al-mashari' الخيرية, مدارس الإسلامية, أوقاف لليتامى، أوقاف للفقراء، للفقراء والمساكين، كما كان يفعل الشيخ سليمان بن عبد العزيز الراجحي، رجل محسن متبرع، يتبرع بأمواله الطائلة في وجوه الخير، يبني المساجد والمدارس ودور الأيتام في ماله، وله أوقاف كثيرة في سبيل الله لينتفع بها بعد الموت. وحتى تصدق بثلثي ماله، ثم وزع الثلث الباقي لعائلته، لأهله، اقتداء بمن سبق كأبي بكر الصديق رضي الله عنه، تصدق بجميع أمواله حتى سأله النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا تركت لأهلك؟ وفي رواية: ماذا أبقيت لأهلك؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. توكلا على الله، يتوكل على الله، لا يخاف الفقر ولا يخشاه، الله حسيبه ورسوله. هذا عمل حسن وجيد وطيب، جيد طيب، عمل صالح، فيحسن الاقتداء به. أقول قولي هذا وأستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه الكريم أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، من يريد أن يختتم له بالخير وبالإيمان فعليه أن يجتنب المنهيات والمحرمات كالصور في البيوت، في المكاتب، وفي جميع الأماكن، إلا صور الضرورية، وإلا فإن الصورة muharramatun binas as-sunna. Ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamati al-musawwirun. La'ana Allahu al-musawwirin. Innal mala'ikata la tadkhulu bayt fihi kalb wala sura. Wa yajtanibu al-insan ar-riba. Riba haramun بنص القرآن وبنص السنة، وإثمها كبير. الربا حرام. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. ويمحق الله الربا ويربي الصدقات. الربا حرام. من يريد أن يختم بكلمة الشهادة فعليه أن يجتنب الربا. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. الربا حرام. وكذلك جميع منتهكات يجب على المسلم أن يجتنب. التلفاز، التلفزيون في البيوت، وتحمل في طياتها المحرمات كإظهار العورات وإظهار الزنا، وإلا ستكون وبالا على صاحبها. والرؤيا لذلك الميت تثبت ما نقول. تموت وتترك في بيتك، وتترك في البيت تلفاز، تلفزيون في بيتك، وتسهر في شاشاته الخليعة والمجون والعورات في بيتك، وأنت في القبر تعذب، تعذب بسبب ما يشاهد في بيتك. اتقوا الله أيها الإخوة، أخرجوا الدش من بيوتكم قبل الموت، قبل مشاهدة الموت. ولعل أهلك لا يخرجونها بعد موتك وأنت تعذب في القبر. عذاب القبر ثابت في الكتاب والسنة. عذاب القبر وفتنته ثابت ومتفق عليه عند أهل السنة والجماعة. متفق على عذاب القبر وفتنته، إلا المعتزلة، إلا المعتزلة هم الذين